Corona is very very real, kuma akwai ta Najeriya. Wato abin da ya sa kin ga ana tayar mutane da hankali kan kowa ya zama careful shine abu biyu ne zuwa uku. Number one shine mode of transmission ɗinta. Idan for every mutum guda da an ka ce yana da ita, maybe akwai hundreds wanda aka yi confirming yana da ita, akwai hundreds da adda ita ba a san suna da ita ba. And kuma they will go about their normal businesses, kuma suna spreading ɗinta, su kansu ba su san suna spreading ɗinta ba. So in mutum guda yanzu, for example a Bristol inda nake, the first index patient da aka samu, within 2 days ya yi infecting over 1 million people. Daga gare shi, in 2 days over a million people, not just in Bristol, in the whole southwestern UK. So problem ɗin is kamin symptoms ɗinta su fara gwadi sai an yi sati 2. Ai shi yasa aka cewa mutum ya isolating ɗin kai ne for 2 weeks. Kamin symptoms ɗinta su fara gwadi sai an yi sati 2. Within those 2 weeks ka yi infecting thousands of people baka sani ba. And abu na biyu shine tana iya yiwuwa kai ma da a patient ɗin kai surviving ɗinta baka ko san kana da ita ba. Ta zauna jikinka har ta mutu baka ko sani ba. Amma wanda ka yi infecting, ko shi wanda ka yi infecting, wanda ya yi infecting, ko shi wancan wanda ya yi infecting, tana iya kashe shi, tana iya cutata mai ko ta cutata ma wani nashi ko wani abu, especially elderly da masu wani underlying medical conditions. Shi yasa aka yi ta tayar mutane da hankali ka bari yaran ba su cika mutuwa ba. Waɗanda sun kai mutuwa za ki ga from 50 years and above ne. Sannan most of them suna da wani underlying medical condition, kila akwai hypertension ko akwai diabetes ko akwai irin ciwon wata da irin haka. Most of them suna da waɗanda underlying medical conditions ɗin. Amma akwai waɗanda sun ka mutu kuma lahiyar su lau. Kin gane? Irin ba su da lahiya amma cutar ta kashe su, saboda in ta yi attacking lungs sai ta halaka shi. Ki wallahi tallahi, boss, inda kin ni nan I have seen a woman that died saboda an ce case ɗinta is not serious. Akwai case ɗin da ya hina ta zama serious, amma da kin ganta da kin san bala'in da a coronavirus. She died on ga ƙasa babu nan asibiti nan, and asibitin da a kusa gare mu is one of the best a Europe, one of the biggest and one of the best a Europe. Yanzu ko gadaje ba su da, ko gawawwaki babu wurin sa su. Motoci aka zo ana kwasa su, ba mu gana aje a yi jana'iza aka yi ba, ruhe su aka yi, mass graves. Bala'i ce. In ta zo Najeriya kuma, abu na uku da yasa ake ta ihun a ɗauki mataki, a ɗauki mataki. Najeriya in ta zo ba mu san yadda za mu yi ba. Nan suna da facilities, suna da me aka ce mashi suction machine, suna da oxygen machine, suna da me, suna da duk wani facility da ke gani. Nan asibitin da a kusa gare mu ICU ɗinta is over 500 beds, amma sun cika. Duk Sokoto haɗa min asibitin da adda wani ICU da ya wuce gado 10 da za ta iya treating 10 people at the same time. Waɗa min duk Sokoto, including Udut da a teaching hospital, asibitin da adda me aka ce ma abun nan oxygen machine da zai treating mutum 100. Duk Sokoto kwaɗa min. So in case ɗinta ya taso, most of munan ƙila nan a ce tana iya case ɗin ya taso ya zama severe, amma saboda akwai facilities an yi managing ɗinka haka warke. In Najeriya ne, duk wanda ya warke na Najeriya mutuwa zai yi, don babu facilities ɗin managing ɗin shi. Don duk wanda ta taso, could however young yake, sai an samu shi oxygen ha. Three times normal oxygen ɗin da kake shaka aka famfa ma saboda kawai kai surviving. To ina in an ka zo Najeriya, ina an za a same shi? Wallahi mutuwa ce kawai. Shi yasa aka yi ta jin tsoro. Prevention is always better than cure. I will advise, in fact I will ask, kuma not a favor, not a request. Ki bar hita.